Tuno Nasir da kyakkyawan zaman da suke yi da irin madarar ƙaunar da suke sha ya sa ta ji ƙarfi a jikinta. Wani farin ciki da ya mamaye zuciyarta, da ƙarfin gwiwa ta fara shirya jikinta dan tarbar mijinta farin cikin zuciyarta. Sosai take jin haushin kanta da zuciyarta da ke saka mata kokonto akan Nasir. Ta sani mijinta daban yake, ko auren nan ma ta san kaddara ce da kuma matsin yan uwan shi akan rashin haihuwarta. Ita dai tana son Nasir, za ta kuma ci gaba da san shi har bugun numfashinta na ƙarshe. Za ta kuma so duk macen da ya aure ya kawo cikin gidan, za ta rungume ta su zauna lafiya. Tsafta shirya ta yi kyau matuƙa, kasancewar ta dama mai kyan kwalliya. Kwalliya kuma ta karɓi jikinta matuƙa, ta fesa turarruka masu sanyin kamshi. Ta nemi gefen gado ta jawo wayarta ta fara laluban namba ɗin Nasir. So take ta ji me zai yi tuna da shi. Ta yi ƙoƙarin kammalawa kafin ya dawo. Sai dai wayar ta karace ringin ɗinta ta gama bai ɗaga ba. Ta kuma a kira nan ma shiru. Abin haushi sai kawai ta murmushi tana ƙarfafa kanta gwiwar baya kusa da wayar. Kila ma a mota ya barta. Sai kawai ta shiga tsara mishi kalamai masu daɗi ta tura mishi. Ta san zai ji daɗi ƙwarai. Ita kan farin ciki take so akan murmushin shi. Za ta iya ba da fansar rayuwarta. Har ta ajiye wayar da ta yi, sai kuma ta ɗauka ta fita da ita. Da fatan ya biyo bayan kiran nata in ya gani. Duk da ta san da wuya, domin bin kira ba ɗabi'a shi bace, sai dai in ka ji shiru ka kuma kiran shi. Falo ta da ta zauna tana yan tunane-tunanen rayuwa. Zuciyarta na ƙoƙarin sako mata tunanin mahaifiyarta da ta bata a hannun waɗanda suka sace ta tsawon shekaru 3 kenan. Tana da halin biyan ramakon kuɗin da suka nema, amma Nasir ya kane ne ya hana ta ta bayar. A cewar shi za su gaji da rukunta ne su sako ta. A lokacin kuɗin da ta haɗa miliyan 50 da suka nema a ranar barayi suka hauro suka karɓe kuɗin. A dangi kowa ya bar maganar ma ganin ita ce dolenta. Ita ce za ta karɓo ta. Dole suka shafa kansu lafiya suka zuba mata ido. Duk wanda ya zo a lokacin akan maganar sai Nasir ya hana ta cewa uffa. Shi ya ruwa ya saki har maganar ta bi iska. Ta share hawayen tuno da mahaifiyarta. A mace take ko a raye yanzu Allah ne kaɗai ya sani. Cike da hasala bakin cikin abin da wani ya fate mishi, zuciyarsa na zafi, ya rattaba mata saki uku. Nan take lalubo namban mahaifinta. Malam Buba ya turo mishi da gargaɗin duk wani abu idan ya samu cikin shi sai ya shari'a da su. In za su nemo ta, su nemo ta, aure ne ta ce ba ta yi to ya sake ta. Amma an ta kuskuren zubar mishi da gudan jini to daga ranar har kotun duniya sai sun je. Karima kan ko da ta shiga cikin falon kai tsaye gidan su Hunaifa ta fara kira. Tana kuka take shaidawa mahaifiyar Hunaifa yanda suka yi da Hunaifa kan batun zubar da ciki. Tana kuka take faɗin, wallahi mama yarinyar nan aljanu ne da ita. Ba ki ga dukan da ta mun ba akan na hana ta zubar da cikin, har da wuka wai sai ta kashe ni. Shine na gudu daki domin na tsira da rayuwata. A nan ta samu nasarar guduwa. Don Allah ku taimaka mana. Wannan cikin mun saka mishi rai, don Allah ta dawo. Wallahi ko me take so zan sa Alhaji ya mata. Ta ƙarashe maganar da wata irin shashsheka kuka. Mama Hunaifa bata yi mamaki ba jin wai ta gudu, kasancewar dama sun san ba ta son auren. To ganin tunda aka yi auren babu wani abu da ya biyo baya yasa suka yi tunanin ta hakura ta rungumi kaddarar da ta auka mata. Saboda sun aura mata miji irin Alhaji Ma'aruf Dala, burin kowace ya mace ta aure shi, ashe tana kan bakanta. Gwabba ta fara lallashin Karima da ba ta tabbacin za su yi iyayen su ganin sun shawo kan matsala a fara sanin inda Hunaifa ta nufa tukunna. Suka ajiye wayar kowa cike da jimamin. Karima ta daka tsallen murna ganin fulan ɗinta ya tafi yanda ta tsara. Tabbas a komai ita ɗin mai nasara ce. Maman Hunaifa na niyyar fita zuwa ɗakin mijin nata sai gashi ya shigo ɗakin. Hankali a tashe yana waje saƙon sarkin nashi ya riske shi. Cikin matuƙar tashin hankali ya faɗo cikin gidan don sanarwa iyalan nashi salalatsiyar da Hunaifa ta tafka musu.
Ɓangaren Nasir kuwa tunda ya fice daga gidan kai tsaye wani boyayyen gidan shi ya nufa wanda babu wanda ya san da shi sai shi sai Allah da ya halicce shi. A can yake ajiye dukkan muhimman abubuwan shi na sirri. Sauri sauri ya nufi wani boyayyen wuri ya buɗe ya duba ya ga komai yana nan yanda ya bar shi. Ya sauke wata ajiyar zuciya yana jujjuya ɗan akwatin hannun shi.
Ya yi murmushi yana shafo wasu takardu. Ko me ya tuna oho, da sauri kuma ya rufe ɗakin. Can wata hanya ya kuma bi ya shiga wani ɗaki ɗan siriri mai duhu. Ya kunna fitilar wayar shi ya amfani ya haska ɗakin. Ɗakin ba wani babba ba ne sai wata mace da ke ɗaure cikin wahala da ƙasƙanci. Ya ja wata kujera da ke gefe ya zauna, ya saka hannu ya ɗago mata fuska. Tsohuwa ce dan ta ɗan manyanta. Gashin kanta ya yi furu-furu, kayan jikinta ma sun yi budu-budu, sun yi wata irin dauɗa. Ta kalle shi, wasu hawaye da kullum ba sa kafewa a idonta suka ziraro mata. Ya janye idanuwan shi cikin nata ya mika mata ledar takeaway ɗin da ke hannun shi. A galabaice take, rabanta da abinci tun kwanaki 3 da ya zo gidan. Take ta fara kici-kicin kwance hannunta, dan burinta kawai ta jawo ledar da take da tabbacin abinci ne. Matsowa ya kwance kamar mai jira ta durfafa abincin, ko tsayawa taunawa ba ta yi. Zaune yake yana kallon ta yadda take cin abincin. Tana cikin cin abincin ne cikinta ya kulle, ta dafe tana kiran sunan Allah. Sai amai ya biyo baya. Sai da ta amaye da abincin da take jikinta tana ajiyar zuciya. Yana kallon ta yana taɓe baki har ta gama ta ɗauki fiye wata ɗaya daga cikin takeaway ɗin da ya kawo mata ta sha. Za ta kuma kaiwa abincin hari, ya sa kafa ya matsar da abincin ya kalle ta. Ya ce, ba gadin ki na zo yi ba da zaki maida ni sakarai. Na zo ne miki albishir wanda kila ya sa ki haɗiyi zuciya ki mutu. Yarki yar so wacce kika tattara duk wani buri a kanta tsawon shekaru, wacce kika ɓata dukkan rayuwarki wajen ganin kin inganta ta rayuwar. Tana can cikin farin ciki, tuni ta mance da ke tsawon shekaru 3. Kina nan sau biyu ta tuna da ke. Na ji miki ba daɗi gaskiya. To ni ɗin da kike ki, kike bakin cikin ta aure ni, a yanzu ta mallaka min abu na ƙarshe a cikin abubuwa masu muhimmanci da kika mallaka mata. Ya sa hannu a aljihu ya fito da ɗan akwatin yana jujjuya shi, yana ƙyaƙyata dariya. Rintsa ido ta wani kullulun bakin ciki ya tokare mata makoshi. Wace irin nasara Nasir ya samu haka akan Nuriya da ta ɗauki wannan uwar dukiyar ta mallaka mishi? Ya katse mata tunani da cewa, kin yi mamaki ko? Tasirin so kenan. Ina son ki san abu ɗaya, wallahi tunda nake ban taɓa son yarki ba. Kullum tsanarta ce ke karuwa a cikin zuciyata. Ina dannewa don in cimma burina a kanta da kuma na kuma yi nasara, amma ina so ki sani daga yau farin ciki ya yanke a rayuwar Nuriya. Yau da ran bakin cikinta zai fara. Ba zan bar ta ba sai na ga ta wulaƙanta a duniya. Ya damƙo gashin kanta ya girgiza cike da mugunta ya ce, zan kwanta da ke a nan, zan miki kaca-kaca, in ɗauki bidiyo in nuna mata ta gani. Ina ma ta rage min wahala, ta haɗiyi zuciya ta mutu. Kin ga hankali na kwance in ci dukiyata cikin farin ciki. Ya ƙarasa magana yana murza ɗan guntun gemun shi da bai wani yalwata ba, yana kashe mata ido. Ta zura mishi ido kurum tana kallon shi ta fara kokonta. Anya kuwa Nasir mutum ne ɗan adam da zai biye wa zuciya har haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So take ta yi magana, ta buɗe baki ta ce wani abu, amma ta kasa. Ba ta da saurin ƙarfi ko dabara da za ta hana Nasir aikata wannan fasadin da ita. Babu shakka tarihi ne zai maimaita kanshi. Ganin ta ki cewa komai ta zuba mishi ido, ya miƙe tsaye ya fara ƙoƙarin cire kayan shi. Ita kuwa rintse ido ce tana ambaton sunan Allah. Sallah dama ba ta cikin abubuwan da suke cikin tsarin rayuwar Karima. Hankalinta kwance tana cin chips tana korawa da lemo mai sanyi. Ta lalubo hoton Hunaifa wanda aka yi na free wedding. Ta zauna ta tsara kalamai masu nuna rauni da halin da suke ciki. Na a taimake su da neman ta, ta gudu ne akan hana ta zubar da cikin halak bayan ta yanki kishiyarta saboda yunkurin hana ta da ta yi. Yanzu haka ba a san inda take ba. Dan Allah duk wanda ya ganta ya kira wannan namba. Ta saka namba ɗinta a ƙasa. Duk wasu manhajojin da ta san yana da alaƙa da taruwar mutane sai da ta tura mintuna kaɗan da fitar sanarwa. Mabambantan kiraye-kiraye suka dinga rige-rigen shigowa wayarta. Ta yi murmushi ganin irin zazzafan comment da la'antar da wasu suka fara yi wa Hunaifa. Ta ce, da ni kike wasa, wallahi ba zan taɓa bari ruhinki ya samu salama ba. Yadda kika saka min bakin cikin kishi da zafin rai suka kusa kashe ni, wallahi sai na tabbatar da cewa ke ma tsinuwa da la'anta Ita za ta zama abokin rayuwarki a cikin kabarinki. Bangaren Nuriya kuwa tana can tana jiran Nasir ya biyo bayan kiran ta. Minti kaɗan kaɗan sai ta duba wayar ta, shiru ba wani motsi. Ganin kada lokaci ya ƙure mata yasa kawai ta yanke shawarar bari ta shirya mishi abincin da ya fi so. Da karsashinta ta shiga kicin ɗin da dukkan ƙwarewarta. Ta sarrafa nau'in abincin da take shirya mishi. Tana aikin cikin kafkaf take yi da tsafta. Ta san Nasir kuskure ɗaya zai ratso ta abincin zai iya saka shi kwana da yunwa. Dan tsaf zai hakura da abincin. Shi yasa ba ta wasa ko kaɗan, tana aikin tana sauraron daddaɗan waƙoƙin soyayya masu tsuma zuciya. Wani baitin ma sai ta tsaya ta ɗan bi shi sosai tana ɗan taka rawa. Saboda tsananin son da take yi wa Nasir. Gidan su Hunaifa kuwa abun kamar wasa-wasa ya zama babban al'amari. Dan dai inda tashin hankali yake suna ciki. Sun kira layin Hunaifa ya fi so dubu amma a kashe. Ban san tuni Mandiya Karima ta yi fuloshin ɗin layin ba, ta kwankwatse wayar tuni. Da inda suka san za ta je sun kira, shiru ba wani labari. Tun 'yan jaje da ganin kwakwab da kuma 'yan ganin san aji labari sun zo, amma ina na aka durfafi gidan, dan yanzu da yawa mutane suna hawa social network. Wasu a nan suka ga labarin kamar ana ingizo shi ne da gayya. Suka yi ta ɗuruwa cikin gidan. Abin sai ya rincaɓe musu, idanuwan Malam Buba sun yi jajir tsabar ɓacin rai da bakin cikin abin da Hunaifa ta musu. Mamar da kam idanu sun yi luhu-luhu tsabar kuka. Ga 'yan uwa da 'yan unguwa suna ta zubar da maganganu, babu wanda ke musu uzuri. Kowa kalmar ita ce kwaɗayi mabuɗin wahala shi yake kira akan iyayenta. Gashi sun jefa 'yarsa a bala'i saboda son abin duniya. Babu wanda ya damu da fatan yi mata addu'a. Kowa da ya gargaɗi yake jefa wa iyayen a kaikaice na cewa su gaggauta neman ta, ta dawo ta raini cikin Alhaji, ko cikin danginsa ne wani sai ya nemo ta domin a samu salama, domin ya ce shi kuwa ba isa a zubar da cikinsa ba, kuma ba za su iya ja da mai kuɗi ba. Yayinta da har station da gidajen rediyo sun kai rufar na neman ta ko wanda ya ganta. Tunda ba sace ta aka yi ba, da ƙafarta ta gudu, don ƙarfin hali har da saka wasu kuɗaɗe ga duk wanda ya kawo ta. Wasu wasa sai ga ƙaramin magana ne na neman zama babba. 'Yan sanda sun ji matar waye, tuni suka bazama neman. Wasu kuma suka nufo gidan Alhaji Ma'aruf domin tattaunawa da Hajiya Karima uwar gida. A sanda Nuriya ke gida cikin farin ciki da madaukakin shauki akan Nasir, a lokacin shi kuma yana can yayi nisa a karasa tarwatsa mata rayuwa. Dan yanda ya rantse babu kunya babu tsoron Allah, haka ya haƙe wa umman Nuriya da ke a ɗaure cike da mugunta. Babu ko ɗigon nadama yake abubuwansa. Har ya gama ya ƙare, ita kuwa tana cikin matuƙar gigicewa da kuka na abin da yake aikata mata. Duk ƙoƙarin da take na ta kare kanta ina, sai faffalla mata mari yake, kuka take. Duk wanda ya ji kukan ya san na tsatsan bakin ciki ne da kai san kasancewa a raye. Addu'a take cikin ranta akan Allah ya ɗauki ranta ta huta, sannan Allah ya wulaƙanta Nasir tun a duniya. Bai ma san tana yi ba, harkar kaban shi kawai yake yi. Domin kuwa ya ci alwashin sai ya ruguza rayuwar Nuriya. Hannu ya saka ya ɗauko waya, kyamarar da ya saita yana ɗaukar bidiyon, ya sebin ya buɗe ya kalla yana sakin murmushi. Cikin farin ciki ya kalla umman da ke kwance ba ta da maraba da gawa. Ya ce aiki ya kammala, na tabbata ko da rodi aka kera zuciyar yarki yau sai ta kusa fashewa in ma bata fashe ba. Inda za ku haɗu, don ba wai zan bar ki ba, zan aika ki lahira ne kafin yarki ta biyo ki. Mu ma muna nan tafe, amma sai mun gama ganin gari, mun ci duniyar mu da tsinke tukunna. Kin san Allah mai gafara ne, sai mu dukufa neman yafiya. Mu iske ku salin alin. Ya karasa magana yana murza ɗan gemun shi cike da wulakanci da rainin wayo. Wata aziyar zuciya ta sauke tana fatan ya aiwatar tana fatan Allah ya ɗauki ranta daga wannan abubuwan da aka yi mata wulakanci, sannan kada Allah ya bashi galaba akan Nuriya. Bata ankare ba ta ji an ja gashin kanta, ta rintsa ido, dan ba da wasa ya ja gashin ba. Haka ya ja ta ki kamar wata karya zuwa cikin banɗakin. Ɗakin ya kunna mata ruwa, sai da ruwan ya taru ya kuma fusgo ta ya danna kanta a ciki. Har wani cije leɓe yake yana ƙara dannawa.
Ganin yadda take mutsu-mutsu tana kokawa da numfashi, ya kyalkyale da dariya, ya sa kafa ya hambare ta. A wannan gabar gaban Nuriya ya fara wani irin faɗuwa, fargaba da tsoro suka baibaye ta. Wani iri take ji. Kawai sai tunanin ta ya bata Nasir ne ya haɗari, don a komai nata Nasir ne. Farko cikin tsitsikewar zuciya ta fara trying ɗin neman layin, tana addu'ar da bata ma tantance me take cewa ba. Daidai sanda numfashin Umman ya ɗauke, lokacin wata irin zufa ta fara tsatsafo mata. Ta rintsa ido da ƙarfi, ta dafe zuciyarta da ke barazanar fasa ƙirjinta ta fito. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Ɓangaren.